A wani sabon salo a fagen siyasar jihar Kano har ma da Najeriya baki ɗaya, duk da cewa akwai sauran lokaci kafin a kaɗa gangar siyasa ta shekarar 2027. Tuni dai harkokin siyasa suka fara ɗaukar ɗumi, inda galibin manyan jam'iyyun hamayya a ƙasar nan ke ci gaba da ruɗani da rikice-rikicen cikin gida. Manyan jam'iyyun adawa irin su jam'iyyar PDP da Labour Party yanzu haka dai an samu ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna. A iya cewa a tsari na siyasar Najeriya, baraka na fitowa ne a fili a jam'iyyun siyasa ana dab da zaɓe, musamman ma babban zaɓe na ƙasa. To amma a wannan karan saɓani ya fara tasiri a jam'iyyun siyasar Najeriya tun ma ba a je ko ina ba. A yanzu haka dai akwai ɓangarori biyu da ke kokawa a jam'iyyar Labour Party tsakanin Sanata Nenadi Usman da Dr. Julius Abure, wanda yanzu haka ana gaban kuliya ana faman shari'a. Yayin da a jam'iyyar PDP ma an ja layi tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike, wanda yake cikin gwamnatin APC, da kuma ɓangaren wanda ya yi musu takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar, inda lokaci zuwa lokaci ake cacar baki da juna da kuma yiwuwar nuna habaici. Farfesa Kamilu Sani Fagge na Jami'ar Bayero da ke nan Kano, mai sharhi ne kan harkokin siyasa a Najeriya. Ya ce rashin aƙida da kyakkyawar manufa na taka rawa wajen rashin samun jituwa a tsakanin jam'iyyun siyasa a Najeriya. A cewar Farfesa, dama dai ka zo na zo ne shiga jam'iyyun siyasa, kuma kowa ya zo da akwai buƙatarsa, wanda idan ya ga cewa ba za ta biya ba, to daga nan dai zai fara tattara kayansa ya nemi hanyar tsira, ko kuma dai ya yi wa tafiyar kafar ungulu. A nan ma dai shi ya sanya PDP da Labour Party da NNPP ɗin suka tsinci kansu kace na ce a cikin rigingimu, a cewar Farfesan. Har ila yau Farfesa Kamil Sani Fagge ya bayyana cewa akwai batun zafin gaba ko riko da 'yan siyasa ke da shi, wanda idan mutum ya ga buƙatarsa ba za ta biya ba, sai ya ce bari kawai da a baiwa yaro riga gwara a yaga kowa ya rasa. Shi kuwa masanin siyasar nan a Najeriya Dr. Kabiru Sufi ya bayyana cewa dalilin da sukan janyo akan samu wannan sauyi a salon siyasa da wuri shine abin da ya faru a zaɓen da ya gabata, musamman zarge-zargen da ake wasu daga cikin jigajigan jam'iyyun na taimakawan ɗan takara ko jam'iyyun da ta yi nasara a matakin tarayya, wanda hakan ya sa wasu ke ta ƙoƙarin ganin sun ƙwace jam'iyyar. Haka kuma ya bayyana cewa karatawar zaɓen ƙananan hukumomi a wasu jihohi, ciki har da nan Kano, musamman ma bayan da kotun koli ta baiwa ƙananan hukumomin ƙasar nan cin gashin kansu, na daga cikin dalilan da suka sa aka samu sauyin siyasar, kuma hakan ya sa hamayyar ta sake tasowa a cikin jam'iyyu ko a tsakaninsu, duk da cewa ba su ne ke mulki a jihohin nasa ba, kamar yadda Dr. Kabiru Sufi ke cewa. A ɓangare guda kuwa akwai wata jiƙaƙƙiya a jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano, inda ake ci gaba da samun rashin jituwa tsakanin mambobin jam'iyyar da wasu 'yan majalisar tarayya. To sai dai al'amarin dai bai fito fili ba, amma dai ana cewa gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf ya shiga maganar, har ma dai yana ganawa da waɗanda suke fushin. Haka kuma wasu daga cikin 'yan majalisun sun shaida cewa idan dai har abubuwa ba su sauya ba, to za su daki juji domin dai gwazar mate kuka, domin dai kowa ya san halin da ake ciki a ƙasar nan. Ita ma dai a nata ɓangaren jam'iyyar APC na fama da irin nata rikicin na cikin gida a wasu jihohin na daban. A 'yan kwanakin da suka gabata nan ne dai an jiyo ɗaya daga cikin shahada'u jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a nan Kano, Garzali Musa da ake wa lakabi da Obasanjo, na kokawa cewa da su aka yi yaƙi, amma ƙarshe dai an tafi an ba su da kuturin bawa. Wanda kuma hakan ya samo asali ne bayan lokacin da aka yi sha'ani na tantance waɗanda za su yi wa jam'iyyar takara shugabancin ƙananun hukumomi a nan Kano. Wani lamari da shi Garzali Obasanjon ke nuni da cewa tamkar an wahal da su ne da damar ta zo an ɗauka kuma an ba wasu daban. 'Yan kwanaki kaɗan da ɓallar wannan lamari, sai ga wani al'amari na daban ya sake kunno kai, a inda wata ƙungiya mai sunan Abba Tsaya da Ƙafarka ta bullo da ke nuni da cewar gwamnan Kano ya tsaya da kafarsa yadda ya kamata, saɓanin zarge-zargen da ake yi cewa da yawa ayyukan gwamnatin Kano da suke gudana mai gidansa kuma tsohon gwamnan Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ne ke gudanar da su. Sai dai al'amarin da har ya zuwa yanzu ba a ji wani martani daga gwamnatin ta Kano ba. Sai dai kuma a jiya ne wasu takardu ke bayyana cewar jerin wasu mutane daga unguwar Kofan Mata kimanin susu biyar da suka haɗar da Najib Hassan, Yusuf Ishaq, Musa Suleiman Garba da kuma Jazula Ado da kuma Abubakar Muhammad sun aike da wani korafi rubutacce zuwa ga jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano A yayin da suke kukan cewa an musu shigo-shigo ba zurfi da kuma nuna musu iyakarsu a mazaɓar ta Ƙofar Mata. A don haka ne ma ko dai a ɗauki matakin da ya dace ko kuma dai daga ƙarshe ba su da wani zaɓi illa su gurfana a kotu. Wani lamari da ke ƙara fito da irin ɓarakar da a halin yanzu a cikin jam'iyyar ta NNPP Kwankwasiya a jihar Kano da ake ci gaba da samu. Yayin da daga bisani kuma kotu ta ɗage sauraron ƙarar da aka kai wani tsohon alƙalin kotun musulunci bayan da ya ci zarafin wata matar aure mai fama da lalurar makanta. An dai gurfanar da alƙalin babbar kotun musuluncin Mamuda Shehu bisa zargin keta iyaka da kuma nuna ƙarfi da kuma cin zarafin matar aure. Kotun ta majistirar dai da ke zaune a birnin Zariyan jihar Kaduna ta sanya ranar 11 na shekarar nan da muke ciki domin dai ci gaba da saurare. Dan sanda mai gabatar da ƙara Sufeto Adamu Abubakar dai ya shaida a kotu cewa ranar 6 ga watan Satumba mijin matar ne dai ya kai rahoto ofishin 'yan sanda da ke Tudun Wada Zaria cewa Mamuda Shehu ya rufe ƙofar gidan da suke haya tare da shi, inda ya bi matarsa Sadiya har ɗakin ta ya kuma dinga ɗirkat da sandan laima, al'amarin da ta kai ga sai da aka kai ta asibiti. Magidancin dai ya bayyana wa alƙalin cewa tsohon alƙalin ya kuma bugi waɗanda ke zama da ita su biyu. Lauyoyin wadda ake ƙara dai SM Abubakar da Ibrahim B Ahmed sun nemi kotu ta sanya musu wata rana saboda ɓangaren masu ƙara su samar musu da takaddun bayanan tuhume-tuhumen da ake ma waɗanda suke karewa domin dai su fahimci abin da ake musu. Mai shari'a dai na kotun ta majistar Lukman Sidi ya amince da ran 11 ga watan Nuwamba na shekarar nan da muke ciki a matsayin ranar da za a ci gaba da sauraron wannan ƙara. Da yake bayyana takaicinsa game da abin da ya faru, shugaban ƙungiyar nakasassu reshen jihar Kaduna Barista Ibrahim Sani Zubairu ya ce sun halarci zaman kotun ne domin dai a yi komai a gabansu, kasancewar wanda ake zargin tsohon masanin shari'ar musulunci ne.